بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya dawo da mu wannan wata mai albarka, watan da aka samu bayyana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikinsa. Allah ya sa mun saba muna raya shi tsawon watan da tuna wa junan mu manzon Allah da halaye da rayuwa da ɗabi'o'i wanda Allah tabaraka ta'ala yake banci annabi da su. So gashi bana ma Allah ya kama shekara ta 1445. Wato muna gode wa Allah, muna gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah ya yi. Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya ƙara mana ganin girman sayyidina Rasulullah, Allah ya cika zuciyarmu da matar manzon Allah, Allah ya sa mu daga cikin keɓantattun masoya manzon Allah. Da hidimar da zami a wannan zama, Allah Ubangiji ya karɓa. Da hidimar da za a yi a duk inda ake hidima ga janabin annabi, Allah ya karɓa kuma ya nuna wa sayyidina Rasulullah. Allah ya sa annabi ya farin ciki. To muna cikin littafin Anwar Muhammadiyya na Imam Yusuf Nabhani, Allah ya kare da shi. Sun haka za mu tora daga inda muka tsaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الفصل السادس.
Fasali na shida.
نعم. في أمرائه ورسله وكتابه وكتبه صلى الله عليه وسلم إلى الملوك وغيرهم.
A cikin bayanin sakatarorin manzan Allah da waɗanda suke ‘yan aiken manzan Allah da wanda annabi ya shugabantar cewa su je su kula da sha'anin al'umma a matsayin wakilan manzan Allah, shine Umar. Ya naɗa shi, je kaka kula min da gari kaza, duk wanda ya bi ka abun ne ya bi, wanda duk ya ma da'a to ni yake wa da'a a gurin, wanda duk ya saba maka ne ya saba wa, amma kai hukunci da kaza, kai hukunci da kaza, kai hukunci da kaza. Sai kuma kuttabi, waɗanda suke sakatarori masu yi wa annabi rubutu. In wahayi ya sauka, su waye suke rubuta wa manzon Allah? Sannan in annabi sallama zai rubuta wata wasiƙa, su waye suke rubuta wa manzon Allah wasiƙa? Shi dai manzon Allah sallama Allah ya faɗa wala taqutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtiluna. Shi baya rubutu kuma baya karantawa. Hakan nan Allah ya manzon Allah shi zaki ce masa ummi, annabi mai takama da wahayi, bai koya ba, ba shi da malami banda Allah. To da ba wanda ke koya manzo Allah rubutu ko karatu, kurum daga Allah ne, iqra'a bismi rabbikal ladzi khalaq. To akwai marubuta wahayi ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
أما كتابه عليه الصلاة والسلام.
Amma waɗanda suke marubuta man wanda suke manzo Allah rubutu, wato sakatarori, shi abin da ake cewa marubuci shine sakatare. In za ka rubuta takarda zuwa guri kaza, to shi zai rubuta a maimakon ka, sai ya rubuta kuma ya ce wane ne ya sa na rubuta. To su waye marubuta manzon Allah? Waɗanda su ne tun zamanin annabi sallama da wahayi ya saka su suke rubutawa. To akwai su aƙalla sun kai mutum 30 wannan manzo Allah sallama ya yi wato ainihin rubutu ko ya sanya su suka yi masa rubutu, aƙalla sun kai mutum 30 a rayuwar manzon Allah.
فهم.
To, waɗannan marubuta na annabi sallallahu alaihi wasallama su ne, dan akwai da har littafi guda ma suka yi akan tarihin marubuta annabi. Su iyakacin wanda annabi ya riƙa a matsayin marubutan wanda annabi ya sa su suka yi masa rubutu har takardar ko wasiƙa ta fita zuwa ga duniya. To sai manzo Allah sallama ya sanya aka yi wato ainihin a sai wasu da yawa daga malamai suka yi littafi akan irin waɗannan mutane da wato ainihin sahabban waɗanda suke sakata wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda su kuma ba littattafan suka yi ba, kimtsa su suka yi a cikin littattafansu, kamar shi Imamun Nabahani wanda kimsa shi a cikin wannan littafi na Anwar Muhammadiyya. Dan an duba waye wannan duniya, shi yayi bastin abu domin sai da ya kawo su ɗaya bayan ɗaya.
نعم. أبو بكر الصديق.
Ya ce farko wanda za a gabatar cikin marubuta ga annabi shi ne Sayyidina Abubakar Siddiq. Kaga a komai ya ɗauki gabaci, a komai a matsayin wanda za su fara rubutu, amma a tarihi an gabatar da Sayyidina Abubakar saboda girmamawa gare shi, saboda darajar da Allah ya bashi da shugabancinsa. Amma wanda yake shine sakataren farko ga manzon Allah shine Sayyidina Shurahbil bin Hasana. Shi Hasana din sunan mahaifiyarsa ne. Shi ne mutumin da farko ya fare wa annabi rubutu a takarda, shi ne Shurahbilu, ko allo ko a kafaɗa ko a jikin ƙashi, shi ne Shurahbilu. Amma an gabatar da Sayyidina Abubakar ne saboda matsayin Sayyidina Abubakar ne Siddiq. Allah ya ba mu albarkarsa. Wanda shi Sayyidina Abubakar asalin sunansa a jahiliya ana ce masa Abdul Ka'abati. Da musulunci ya zo sai aka canja masa suna ya koma Abdullahi. Akan kira shi kuma da As-Siddiqu saboda gasgatawar da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma suka ce a'a, an kirawo shi da cewa shi siddiqi ne saboda Allah tabaraka ta'ala ya gasgata shi a cikin Alƙur'ani cewa shi ɗin nan fa mai gaskiya ne. Kuma ana kiransa da suna Atiku saboda tun da yake a cikin nasabarsa shi ma ba a samu wani mummunan abu a cikin nasabarsa yana Abubakar ba, sai ake ce masa Atiku. Wasu masu ce an kira shi da suna Atiku ba don komai ba saboda Allah ya ‘yanta shi daga shiga wuta, ba shi babu shiga wuta, sai ake ce masa Atikun minan nari ko Atikun nari, wanda Allah ya ‘yanta shi daga wuta. In duk Allah zai azabtar da halitta to Abubakar baya cikin su, shi kadai ya samu wannan matsayin, shi za a ce masa Atik, wato keɓantacce ko kubutaccen Ubangiji daga shiga wuta. Atikun nari ne, amma sai aka cire ragowar aka bar Atikun aka wadata da shi, iktifai kenan. Sai na Abubakar shine na farko wanda aka rubuta, kuma ya sami khilafar manzon Allah bayan wafatin annabi shekara 2 da rabi. Shekara 2 da rabi yayi yana khilafancin annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yi wafati daidai shekarun manzon Allah. Dan da shi da manzon Allah shekara ɗaya suke, shekara 63, shekara 63. To shi ma sai na maka shekara 63 yayi a rayuwarsa, saboda manzo Allah sallama ya girme shi shekara 2 da rabi. Saboda haka da manzo Allah ya wafati, shi kuma ya hilafanci duniya bayan manzo Allah shekara 2 da rabi daidai, sai na Abubakar Allah ya masa wafati. Zaka shekarunsa shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mahaifinsa ma Abu Kuhafata shi ma sai da ya musulunta, yana cikin sahabban da ake cewa iyayensa sun musulunta. Kuma mahaifinsa ya musulunta kusan a shekara ta 8, shekarar da aka yi fatahu Makkata. Bayan mahaifinsa ya musulunta kuma ya yi tsawon rai, domin mahaifinsa bai wafati ba sai bayan wafatin Sayyidina Abubakar. Ma'ana Abu Kuhafata sai da ya jinkiri sai na Abubakar ɗin ya riga shi rasuwa. Kuma mahaifiyarsa ana kiranta Ummul Khair, sunan mahaifiyarsa na Abubakar kenan, alkunyar da ake mata. Amma asalin sunanta ita ce Salmatu binti Salma binti Sakhar. Salma shine asalin sunan sai mahaifiyarsa na Abubakar, amma ana ce mata Ummul Khair. Ai kaga ta amsa sunanta, Ummul Khair ce ko? Eh, ta amsa sunanta. Ita ta riga mahaifin rasuwa, domin ita tun farko farkon addinin musulunci ta rasu. Ma'ana tun ana Darul Arqam, Arqam bin Abil Arqam, tun a wannan gidan ita Salma mahaifiyar sai na Abubakar ta yi ta karɓi musulunci. Amma mahaifinsa shine Abu Quhafa sai a kusan shekara ta wato ainihin ta 8 lokacin da aka yi fatahu Makkata, sannan mahaifinsa na Abubakar ya musulunta. Allah ya ba mu albarka su. Zaka shi musulmi, ƴaƴansa musulma, ƴaƴansa musulmai, iyayensa musulmai, haka Allah ya tara wa Sayyidina Abubakar Siddiq. Ba kowa a cikin sahabbai Allah yake ba shi haka ba. To na farko da aka gabatar shine Sayyidina Abubakar Siddiq.
وعمر بن الخطاب.
Sai Sayyidina Umar bin Khattab bin Nawfal bin Abdul Uzza, wanda shi Sayyidina Umar Sayyidina Abubakar ne Allah ya kare da gare shi ce ya halifance shi bayan wafatinsa. To shi ma sakataren annabi ne sallallahu alaihi wasallama, domin shi sai na Abu Umar aƙalla sai da ya zauna kusan shekara 10 yana khilafar manzon Allah da wata 6 da kwana 13. Sai na Umar iya shekarun khilafarsa Shekara 10 da wata 6 da kwana 13 yayi yana hilafar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Lu'lu'ata shine wanda ya sanadiyar mutuwarsa. Abu Lu'lu'ata shine ya kashe shi. Shi kansa sai na Abubakar din ai guba aka bashi ya ce mutu. Shi ma sai na Abubakar guba aka bashi yayi shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk ya faɗa. Sai na Umar kuwa Abu Lu'lu'ata al-Majusi ana sallar asbahi shi ma shi ya kashe shi. Haka aka yi musu. To shi ma sai na Usmanu haka aka yi masa. Shi ma sai na Ali haka aka yi masa. Wa'annan duk guda hudun kashe su aka dan Allah na maka duniya ba bakin komai take ba. Wa'annan su ne afdalul khalqi ba'da rasulillahi. To makiyan su ne suka kashe shi. Makiyan su, makiyan addini su suka kashe su. Saboda su ba su da kariya kamar kariya manzo Allah. Ko ba an ba manzo Allah ya ci ba? Amma Allah ya kare shi saboda ita mata shi annabi ne. Amma sai na Abubakar guba ce ta kashe shi. Duniya ba komai ba ce.
وعثمان بن عفان.
Sai kuma na uku daga cikin marubuta manzan marubutan annabi sai kira Usman dan Affana dan Abil Asi dan Umayyata, Allah ya kare da a gare shi. Shi kuma sai na Usman da wata ɗaya ya wato ko shekara ɗaya ya ƙara a cikin khilafa sai na Abubakar, a sai na Umar. Sai na Umar ya shekara 10, shi ya shekara 11 sai na Usman, Allah ya kare da a gare shi. A shekara 11 da wato ainihin wata ɗaya da kwana 10 shi kuma sai kuma shi ma aka kashe shi. Domin shi sai na Usman daren da ake kira wato mummunan dare a musulunci shine daren da aka shiga aka kashe Sayyidina Usman, Allah ya kare da a gare shi.
وعلي بن أبي طالب.
Da ita shi lokacin da aka kashe Sayyidina Usman ana ce masa yawmud dari. Yawmud dari ake kira wannan saboda an hana shi fita a cikin gida. Sai da Sayyidina Usman ya yi wata da watanni, wata da watanni a cikin gida bai fito ko ƙofar gida ba. Kuma daga baya aka haura tsakar dare aka yanka shi kamar yadda ake yanka dabba, haka aka yanka Sayyidina Usman. Wa'annan ba su ne mafiya tsarki bayan manzon Allah. Ka duba ka ga yadda duniya take musu. Ka duba ka ga yadda duniya take musu. Kuma gashi yana daga cikin farkon waɗanda suke rubuta manzon Allah wahayi. Farko farko wanda suke rubuta annabi wahayi sai na Usman yana cikin su. Domin hatta kai manzon Allah yana jikin na Aisha zai ce ina ya Usaimin, uktub ya Usaimin. Manzon Allah zai ce Usaimin, yana nufin sai na Usman, so ka rubuta abin da aka gaya. Sai na Usman zai shigo, manzo Allah yana jingine da Nana Aisha, amma sai na Usman zai ɗauki alƙalami ya rubuta wahayi. Amma bala'in duniya da musiba bai bar shi ba. Ka duba yadda aka yi masa a wannan daren.
وعلي بن أبي طالب.
Haka sai jina wato Aliyu, domin manzo da sallama da ya fito in ya zauna to Abubakar ne a damansa, Umar shi kuma yana ɗaya daman tasa, dan duk shi kilta ya minuhu kilta ya dai ya minu gaba ɗaya hannun manzo Allah dama ce. So da sai na Abubakar sai zauna a wannan daman, sai na Umar sai zauna a wannan daman, sai na Usman ko sai zauna daga gaban manzo Allah. Haka suke manzo Allah wannan rumfas, sai a riƙe, sai a rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kalli yadda ne rayuwar ta karke su. To sai na huɗu cikin marubuta annabi wanda suke wa manzo Allah rubutu, sai jina Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kare ta a gare shi. Shi kuma bai daɗe ba ya ninka sai na Abubakar da kawai, domin sai na Ali shekara 4 da wata 9 da kwana 8 yayi yana khilafa. Shi ma kuma an kashe shi, wanda Abdurrahman bin Muljam shine wanda ya kashe sai jina Aliyu, Allah ya kare ta a gare shi.
وطلحة بن عبد الله.
Kuma shi sai na Ali ya ma yi shuhura, shine wanda ya rubuta wa Annabi sallama sulhun Hudaybiya da aka. Mun an faɗa inda manzo Allah aka rubuta haza ma sala alaihi Muhammadu Rasulullahi. Za mu ji irin wasiƙan ma da manzo Allah ya sa sai na Ali ya rubuta. Suka ce ba su yadda ba, Annabi ya ce sai na Ali ya goge, ya ce ni in goge Rasulullahi ba zan iya ba. Shine al-hurmatu khairun min al-ta'ati. Alfarma da daraja tafi daga wato ainihin Wato ainihin biyayya, ganin alfarman manzo Allah sallallahu alaihi ba zai iya gogewa ba. Shi dai umarni ne annabi ya sa shi, ya ce ni ba zan iya goge sunan ka matsayin Rasulullahi ba, ai umarnin annabi ne, amma bai yi ba saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وطلحة بن عبد الله.
Sai na biyar shine Dalhatu bin Ubaidillahi Taimi. Dalhatu bin Ubaidillahi ne, ai yana da cikin mutum 10 da manzo Allah ya ba su aljanna. Dalhatu bin Ubaidillahi, sai a gyara yin Abdullahi ya sa Ubaidillahi ne, ɗaya daga mutum 10 da manzo Allah ya ba su aljanna. To shi kansa sakatare ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi ma yayi tsawon rai, domin har sai da ya kai kusan wannan shekaru 30 ɗin nan bayan wafatin annabi. Kaga shekara 10 sai na Abubakar, ga shi a sai na Umar, ga shekara 11 sai na Usman, ga kuma shekara 4 na Sayyidina Ali, ga shekara 3, ga 2 da rabi na Sayyidina Abubakar na Siddiq, ga wayannan kwanaki da ake tattarawa, akalla ya kusa shekara 20 ko da biyar ko 30 ma za a ce bayan wafatin annabi, dan ya samu tsawon rai. Domin shi sai na Dalhatu da shi aka kwafsa yaƙin Waƙatu Jamal, yaƙin da sai da tana Aisha ta fito a kan raƙumi, ya sa ake kira Waƙatu Jamal. To a wannan shekarar ma shi a wannan gurin aka kashe shi, shi Dalhatu, sai na Dalhatu a wannan shahada, a wannan yaƙin tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidatina Aisha, a wannan yaƙin aka kashe shi. Allah ya gafarta mu, Allah ya kyautata, Allah ya saka masa alkhairi, ƙara masa kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara wato ta 30 da shekara ta 30 daidai daga hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin shi kansa yana ɗan shekara 63, shi ma Dalhatun ya wafata yana ɗan shekara 63.
والزبير بن العوام.
Na shida daga waɗanda suke sakatarorin annabi shine Sayyidina Zubairu bin al-Awwam bin Khuwailid al-Asadi, daga cikin ammomin annabi sallallahu alaihi wasallam.
وسعيد بن العاص.
Na'am, shi ma Zubairu bin al-Awwam an kashe shi ne a wannan waƙi'a ta Jamal ɗin nan, shi ma a wannan shekara aka kashe shi. Shekara ta 36, a shekara ta 36, 60 wa 30, shekara ta 36, shi ma a wannan shekara aka kashe shi. Amma shi kisan gilla aka yi masa, domin bayan an kammala yaƙin, irin ana hutawa, ya je gindin wata bishiya yana hutawa, kawai wani da ake kira da suna Amru bin Jarmus, Amru bin Jarmus shine ya same shi ya burma masa makami a ciki kuma ya farɗe masa makogaro. Dalhatu Zubairu bin al-Awwam, wanda annabi ya bashi aljanna tun yana halin rayuwa, yace in kowa ba za su shiga aljanna ba, to shi yana da cikin wanda annabi ya yi masa garanti a shiga aljanna, Zubairu. To shi ma irin wannan mummunan abin ya haɗe shi, kisan gilla aka yi masa, yana bacci aka kashe shi.
وسعيد بن العاص.
Sai na bakwai daga cikin sakatarorin annabi shine Sa'idu dan Asi, Allah ya kare da a gare shi.
وابناه.
Sai ‘'ya'yansa guda biyu, Khalidu da Abanu. Yawwa, Khalidu da Abanu, waɗannan su ne ‘'ya'yan Sa'idu bin al-Asi, to su ma sakatarorin annabi ne.
وسعد
Za a ce kamar na takwas da na tara ke. Sai kuma Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad dan Abi Waqqas.
نعم. وعامر بن فهيرة.
Sai na wato 10, Amir bin Fuhairata, bararren Sayyidina Abubakar Siddiq, to shi ma sakataren annabi ne.
وعبد الله بن الأرقم.
Sai Abdullahi bin al-Arqam al-Quraishi az-Zuhri, shi ma sakataren manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayan wafatin annabi, shi Abdullahi bin al-Arqam ya yi wa Sayyidina Abubakar sakatare. Bayan wafatin Sayyidina Abubakar, yi wa Sayyidina Umar sakatare. Sayyidina wato Umar a ƙarshe ma cewa shi zai ba wa taskar baitul mali ya riƙe domin amintacce ne. Ya ce ko a kan me ka ɗora shi ba zai ci amana ka ba. Haka nan ya ɗore shekara 10 nan sai na Umar yana hilafa, shi ya zama so masa sakatare. Sai kuma sai na Usman shi ma ya bar shi akan sakatarensa. Haka ya ɗore yana yin wannan har Lokacin khilafar Sayyidina Usman, a wannan lokacin Allah ya kawo ajalinsa. Shi asalinsa bawa ne, Abdullahi bin Arqam bawa ne na Sayyidina Abubakar, amma kan wannan matakan daraja da ya taka da ya zama wakili, sakataren Annabi, sakataren Sayyidina Abubakar, sakataren Sayyidina Umar, sakataren Sayyidina Usman, har Sayyidina Umar ma ya ce ya bashi baitul mali gaba ɗaya, ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. To shi kansa shi ma yana ɗauke shi aka ce taskar a treasury ne, treasury ƙasar musulmi gaba ɗaya a hannunsa take. Wato kula da arzikin da kuɗin da duke komai na musulmi yana bawa, sai da ya dawo hannunsa. Allah ya ba mu albarka.
وأبي بن كعب.
Na 12, Sayyidina Ubayyu bin Ka'ab. Kaga shi fa Ubayyu asalin sa fa makahu ne, amma sai da ya zama to ɗaya daga cikin wanda suka haddace Alƙur'ani mutum shida a zamanin manzon Allah. Kuma malami yana iya ba da fatawa Annabi yana raye. Shi Ubayyu bin Ka'ab yayi wafati a wato ainihin a shekara ta 9 a Madina bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu a shekara ta 19, wasu suka ce a shekara ta 20 yi wafati. Yana daga littattafan da manzo Allah ya sa shi ya rubuta yana makahon fa Ubayyu bin Ka'ab. Haka yake rubuta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Ya rubutawa Jaifar wasiƙa da kuma Abdu ibn Jalanda, wayannan duk guda biyu shi Annabi ya sa ya rubuta musu wasiƙa. Abdullahi bin Umm Maktum ne wancan shine maka. Wannan Ubay bin Ka'ab a da sahabi babba wanda ba shine makahon ba. To Ubay bin Ka'ab dai shine wanda yake ya yi rubutu a ƙarƙashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga cikin wanda suka rubuta Alqur'ani. Wato Ubay bin Ka'ab shi ma yana daga cikin mutum shida da suka haddace Alqur'ani, kamar Abdullahi bin Ummi Maktum nake so mu kawo, wanda shine makaho, shine kuma ya haddace Alqur'ani tun zamanin manzon Allah. Amma shi Ubay bin Ka'ab ɗin nan shi sakatare ne na manzo Allah, yana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi rubuce rubuce.
وثابت بن قيس.
Sai kuma na 14, Sabit bin Qais bin Shammas, Allah ya kare da a gare shi, wanda ya wafati a dagar Yamama da aka yi ta.
وحنظلة بن الربيع.
Sai na 15, Hanzalat bin Rabi'i, wanda shi Hanzalatu sanda ya wafati ma mala'iku ne suke masa wanka. Sahabin manzo Allah ne, amma ya samu wani wata daraja da yayi wafati manzo Allah ya ce a ƙyale, aka ƙyale, ya ce mala'iku ne suke masa wanka. Hanzalatu, Allah ya ba mu albarka. Hanzalatu bin Rabi'i asadi.
وأبو سفيان.
Na 16 shine Abu Sufyana Saharu bin Harb bin Umayyata, shi ma ɗaya ne daga cikin sakatarorin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba Quraishi ne.
نعم. وابناه
Sai kuma ‘'ya'yansa, wato na 16, na 17 da na 18 ko, shine wato Mu'awiya da kuma ɗansa ɗaya.
وزيد بن ثابت.
Shine Zaid bin Sabitin, Allah ya kare da gare shi, shine na 19. Zaid bin Sabitin ɗaya ne daga cikin waɗanda suka rubuta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi.
نعم. وشرحبيل بن حسنة.
Sai kuma shi Shurahbil bin Hasana, ita wannan sunan mahaifiyarsa ce Hasana, shine kuma mutumin da ya fara rubuta wa Annabi takarda a duniya.
نعم. والعلاء بن الحضرمي.
Na 20 shine Ala'u bin al-Hadrami, marubucin Annabi ne, sakataren Annabi ne. Wasu kojin sunan su ma ba kai, irin su Shurahbil ɗin nan, irin su Khalid al-Hadrami ɗin nan.
وخالد بن الوليد.
Na 21, sai jina Khalid bin al-Walid, wanda sai daga baya ya musulunta, amma sai da ya zama sakataren Annabi. So da haka ba wai dan ka daɗe a guri kake iya samun abin da wanda ya daɗe a gurin yake samu ba. A'a, rabo ne in Allah ya kana da shi, wanda ya zo jiya jiya sai ya fi ka tattara albarkar ma ya tafi da ita. Sai ga kun yi karatu da yawa a gaban malami ko, amma sai ga wanda ya fi ka albarka. Tare kuka yi karatun, kuka yi komai, in an taya daga nan tare muka yi karatu, ai guri kaza muka yi kaza muka yi kaza. To shi albarka Allah ya sa a karatun nasa. To shi da suka zauna tare da Allah, sai bayan fa an yi dagar Uhud fa, an karya yaƙi, an yi nasara, an yi kaza, an yi musulmai kaza, duk ta jagorancin Khalid bin Walid. Kuma ya dawo ya ce ya musulunta, kuma duk abin da ya na bakanta wa addinin musulunci sai ya faranta wa musulunci.
Sai da ya wata mai sayyi'atul hasanata tamhuha, da ya zo duk ya shafe wa'annan ayyukan nasa. Khalid bin Walid, Allah ya ba mu albarkarsa.
وعمرو بن العاص.
Sai kuma na 22, sai da na Amr bin al-As bin Wa'il as-Sahmi, Allah ya kare da a gare shi, shine wanda ya fara buɗe ƙasar Afirka. Domin shi Amr bin al-As shine wanda ya fara kawo musulunci ƙasar Misra. Tarihin duniya ya nuna cewa Amr bin al-As bayan wafatin Annabi ya shiga duniya ya yi yamma, sai da ya zo har Afirka, wanda shi ne farkon wanda ya ajiye musulunci a ƙasar Egypt a yanzu, wanda ake ce mata Misra. To shi ne farkon wanda ya ajiye musulunci a Misra. Yau ko kabbara kai a Misra, Amr bin al-As yana cikin ta. Ko kabbara kai a Misra, to Amr bin al-As yana cikin ta. Ko shi bai musulunta ma sai da aka yi Hudaybiya, sai da aka yi Hudaybiya, sai da aka yi dagar Hudaybiya, yaƙin Hudaybiya, sannan ya musulunta.
والمغيرة بن شعبة.
Na 23 shine Mugira ɗan Shu'uba as-Saqafi, shi ma a shekarar da aka yi yaƙin, wato gab da za a fita Hudaybiya, shi ya musulunta, shi Mugira ɗan Shu'uba. Allah ya ba mu albarkarsa. Shi ya har ya kai musulunci ƙasar Basra, Basra wajen Kufa. To shi a wato ainihin Mugira ɗan Shu'uba shi ne kai musulunci wannan ƙasar.
وعبد الله بن رواحة.
Sai ɗaya daga cikin bambaɗan Annabi, mawaƙin Annabi, shi ne Abdullahi bin Rawaha al-Ansari, mutumin Madina, ɗaya daga cikin mutanen da suka je wato ainihin na farko farkon shiga musulunci, kuma an je har yaƙin Badar da shi, amma bai wafati sai da aka zo yaƙin Mutata, Allah ya karɓi ransa a yaƙin Mutata bayan manzo Allah sallama, a nan yi wafati.
ومعيقيب.
Sai na Mu'aiqibin bin Abi Fatimah ad-Dausi, shi ma yana da cikin farko farkon wanda suka musulunta, kuma duk yaƙin da manzo Allah ya ji da shi aka ji, amma ya yi wafati a zamanin hilafancin Sayyidina Usman. Wasu suka ce a farkon hilafa Sayyidina Ali ya wafati, shi wato ainihin Mu'aiqib. Kaga Mu'aiqib ma kusan ba a fiye sa wannan sunayen ko an ga masu neman albarka da sunaye da san a sa suna wanda yake wato unique suna, to kaga ga irin waɗannan sunayen na sahabban Annabi, sai a dinga lalubo su ana sa wa ƴaƴaye.
وحذيفة بن اليمان.
Na 26 shine wato ainihin wato Huzaifa ibn al-Yamani, Allah ya kare da a gare shi.
وحويطب بن عبد العزى.
Wasu suka ce kafin Huzaifatu ma akwai Khalid bin Sa'id bin al-Asi, shi ma sakataren Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ko sai na Huzaifatu, wanda shi sai na Huzaifa ya musulunta shi ma tun farko farko. Manzo Allah sallama ya sanya shi a matsayin wato marubucinsa, kuma abin sirrin Annabi, ma'ajiyar sirrin manzan Allah. Dan Imam Muslim ya rubuta hadisi, ya ce Huzaifatu sun zauna da Annabi, ya gaya masa ma kana wa ma yakunu ila yawmil qiyamati. Duk cikin sahabbai shi ne wanda manzo Allah sallama ya zauna da shi, ya gaya masa abin da zai wakana tun daga farko har zuwa ƙarshe. An ji da yawa daga bakin Sayyidina Huzaifa, Allah ya kare da a gare shi.
وهو
Sai na Huzaifa farkon shekara ta wato ainihin 36, wato farkon hilafa Sayyidina Ali, sannan yi wafati. In sahabbai a biyar tunniki kawai sai a zuwa tambayi Huzaifa, wai Annabi ya ce kaza? Sai ce kaza kaza ne, Annabi ya gaya. In an abiya an shiga wani yanayi, sai a ce wai ya kaza? Sai ce ai kaza kaza ne. Don wasu ba ce da ya yi tsawon rai da ba za a yi waƙi a ci jamalin ba, da ba za a yi wannan ba, waƙi a ci Saffin duk da ba za a yi ba, domin zai faɗa sahabbai ma ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. To farkon khilafa sai na Aliyu, sai Allah ya ɗauki ransa sai na Huzaifa. Komai sirrin Annabi kaf sai da manzo Allah ya gaya masa kowa a cikin sahabbai, sannan Annabi ya gaya masa daga lokacin har zuwa tashin alkiyama. Huzaifa bin al-Yamani, sahibi an wato amintaccen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa da irin matsayinsa a hannun manzon Allah. Allah ya ba mu albarka.
وحويطب بن عبد العزى.
Akwai sayyidina Huwai bin Abdul Uzza al-Amiri, shi ma san da ya musulunta, shi ma a fatahu Makkata, sanda sayyidina mahaifin sayyidina Bakar ya musulunta, kuma ya wafati a shekara ta 20.
نعم. وعبد الله بن سعد بن أبي سرح.
To sai kuma Abdullahi bin Abi Sarhi, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
رضي الله عنهم أجمعين.
Allah ya ƙara yadda a gare su gaba ɗaya. Wato shi ne na 27 wanda ya yi wa manzala sallallahu alaihi wasallama rubutu. Sai Malam Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ce Zaid bin Thabit da Ubay bin Ka'ab su ne farkon waɗanda suka yi wa manzon Allah rubutu a garin Madina. Sanda annabi ya je Madina, to waɗannan guda biyu su ne sakatarorin annabi a Madina. A Makka ya to da sakatarorinsa, amma a Madina farkon wanda suka fara masa rubutu shine Zaid bin Thabit da kuma Ubay bin Ka'ab. Allah ya ƙara yadda a gare su. Wanda suka fara wa manzo Allah kuma rubutu a Makka shine wanda aka bayyana, Abdullahi bin Abi Sarhi, ko Abdullahi bin Abi Sarhi, wanda shi Abdullahi bin Abi Sarhi ya yarda tun a zamanin annabi. Ya yarda, ga shi sakataren annabi ne, amma wani dalili ya sa ya rabu da annabi. Amma ne daga baya ya dawo cikin addinin musulunci, har ma aka kashe shi a yaƙin fatahu Makka ko fatahu Makkata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ko kuma ya dawo kai musulunci a sanda aka fatahu Makkata. Wato an ga abun ya fi ƙarfin tunani da hankali. Farkon wanda suka fara musulunta yana daga cikin su gaskiya. To amma daga baya kuma sai wani abu ya fusge shi, Abdullahi bin Abi Sarh din, sai wani abu ya fusge shi kuma sai ya rabu da annabi ko kafirci. To sannan aka fito Makkata kuma sai ya musulunta, sai ya dawo ya ci gaba da shiga musulunci.
وكان معاوية وزيد بن ثابت.
Haka nan Muawiya da Zaid bin Sabitin.
ألزمهم بذلك.
A ƙarshe manzo Allah sallama sai ce to ya dora musu, kowa ya hutar da shi, amma da Zaid bin Sabit da Muawiya su ne sakatarorin annabi har yawan duniya. Waɗannan guda biyu su ne wakilan annabi. In dai takarda daga ƙarshe sai annabi ya centralizing abubuwa, ma'ana ya mai da shi ɓangare ɗaya. Maimakon da a ce wani zo ka rubuta, wani zo ka rubuta mu, wani zo ka rubuta mu, sai annabi ya mai da shi gurin mutum biyu, sayyidina Zaid bin Sabit da sayyidina Muawiya. In dai takarda ba daga gurin su zo ba, to ba annabi ya rubuta ta. A ƙarshen rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mai da abin zuwa gare su. Shi yasa sai na Bakar Siddiq dai yana da cikin wanda suka rubuta wa Allah sallallahu alaihi wasiƙa, wadda farkon wasiƙar da sai na Bakar ya rubuta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce wasiƙar da annabi sallama ya rubuta ya tura ta zuwa ƙasar Bahrain, wanda ya tura sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, ce zai kai wa mutanen Bahrain wannan wasiƙa. To ita ce farkon wasiƙa da aka fara rubutawa a musulmi a zuwa ga wato ainihin wanda sai na Bakar ya fara rubuta wa manzon Allah ita. Shi yasa aka ce ba shi ne na farko a masu rubutawa annabi wasiƙa ba, an gabatar da shi saboda darajarsa da matsayinsa. Amma shi ainihin wasiƙan ma da ya fara rubutawa ita ce wasiƙar da manzon Allah ya rubuta zuwa ƙasar Bahrain, wanda Imam Bukhari ya fitar da ita, Abu Dawuda da Imam Nasa'i duk sun kawo ta a cikin littattafansu na hadisi, cewa manzo sallama ya ce sai na Bakar ya rubuta: "Bismillahir rahmanir rahim, hazihi faridatu sadaqati allati faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala almuslimina wallati amara Allah biha rasulahu, faman su'ilaha min almuslimina ala wajhiha falyu'tiha, wa man su'ila fawqaha fala yu'ti. في 24 من الإبل فما دونها من الغنم، في كل خمس من الإبل شاة." Manzo Allah ya dinga bayanin zakka, ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai, wannan ita ce farillar zakka wadda manzo Allah ya wajabta wa al'umman musulmi, wanda Allah tabaraka ta'ala shi kuma ya lazimta masa, ya umarce shi ya isar. Wanda ya ji an tambaye shi sama da a irin wannan abin da zan faɗa a wasiƙan nan, to ya ɗauka ya bayar in ji ni. Idan an tambaye shi sama da abin da na faɗa, annabi ce kai ya bayar, ba ni na turo ba. Ga yadda za a ba da zakka. Allah ya ce sai na Bakar ya rubuta, ya ce a cikin duk raƙuma 20 ko sama da raƙumi 20 za a ba da wato akuya guda ɗaya. Duk sanuwa 20 A duk wato raƙumi ɗaya a 10, a raƙumi 5, to za a ba da akuya ɗaya har sai ya kai raƙumi 20. Ana ba da akuya ɗaya, akuya ɗaya. Fa iza balagat 25, in ya kai raƙumi 25, ila 35, zuwa raƙumi 35, fa fiha bintu mukhadin sa, to za a ba da taguwa mace wadda uwarta ta ɗau ciki da ‘yar uwarta. Fa in lam takun ibnatu mukhadin, in ba a sami wadda take mace ba, uwarta ta ɗau ciki da ƙanwarta ba, fa Ibnu labunin zakar, to a ba da Ibnu labunin zakar, wadda uwarta ta namijin raƙumi kenan, wadda uwarsa ta yayi shi. Annabi ya dinga bayanin yadda za a fitar da zakka, ya dinga bayanin yadda za a ba da raƙuma, to duka har dirhamai na kuɗi sai da manzo Allah sallama yi bayanin yadda za a fitar. To wannan doguwar wasiƙa ce wanda sai na Abubakar ne ya rubuta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita zuwa mutanen Bahrain. To wannan ita ce farkon wasiƙar da sai na Abubakar ya fara rubuta, domin wasiƙar tana da tsayi ƙwarai da gaske. In an duba Buhari, Imam Bukhari ya kawo ta.
وأخصهم به صلى الله عليه وسلم.
To waɗannan sahabban guda biyu masu alfarma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya keɓance su da cewa su ne sakatarorinsa. Duk abin da ya shafi rubuta wasiƙa ko takarda, to su za su rubuta masa, su ne waɗanda za su riƙa rubuta masa.
نعم. ولما رجع صلى الله عليه وسلم من الحديبية.
To sai mu tashi a wasiƙa farko da aka samu manzo Allah sallama ya fara rubutawa. To ita ce sannan manzo sallama ya dawo daga yaƙin Hudaybiya, ko sai ya rubuta wannan takarda zuwa sarkin Rum, ƙasar Rumawa. Sai ya rubuta takarda ya ce a je a aika masa. Eh, to Allah ya kai mu gobe sai mu tashi saboda lokaci ko. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah, Allah ya kara mana soyayya a cikin zuciyarmu da ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Masha Allah. To, me ta?
Abu Sufyan da aka sa shi a ciki, da aka ce wa abna'ahu.
‘Ya'yansa.
Eh, ɗayan jika ne ko da bayan ‘ya'yan
Duk ‘ya'yaye ne, ‘ya'yayensa ne, ‘ya'yayensa ne. To, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To, bismillah rahmanir rahim.
الفصل السابع.
To, fasali na bakwai, za mu tashi fasali na bakwai a cikin littafinmu na Sayyidi Abdullahi bin Fodi, ko wato littafi mai alfarma wanda yake mai daraja ƙwarai da gaske, wanda ya tara shi akan wato girmamawar da Allah ya yi wa manzon Allah, ko kuwa yadda ya wajaba al'umma ta girmama annabi, shine sanar da al'umma girmamawar da Allah ya yi wa sayyidina Rasulullahi, shine ta'limul anami ta'zimallahi li nabiyyina afdalus salatu wassalam. Yadda Allah tabaraka ta'ala ya girmama manzan Allah, to a sanar da al'umma yaya wannan martabar da Allah ya ba wa manzan Allah take.
نعم. الفصل السابع.
Gashi kuma za mu tashi fasali mai daɗi ko mara daɗi. Eh, fasali mai daɗi kuma na ƙarshe, kuma fasali mara daɗi, domin fasali ne da zai mana bayani akan wafatin manzan Allah, rashin lafiyar annabi kuma wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa wato dukka bayan Allah sufaye, wato babu wani sufi da bai yi wani abu da yake nuna alaƙarsa da annabi ba. Sai in dai sufi ya kai sufi, to za ka kawai ba shi da wata majingina in ba manzo Allah ba. Da yake Abdullahi dan Fodiyo, irin yadda ya tafi a harkar tasawufi, kaga yayi wannan littafin, ko ba shi ne na farko ba. Eh, idan akwai littafin sa na farko da ya fara yi ma akan tasawufi, Minanul Mannan, shi da littafin sa na farko a duniya da ya fara rubutawa akan sufanci, ya fara rubuta shi Minanul Mannan, littafin sa ne tun bai kai wani munzalin shekara 20 ba ya rubuta wannan littafin, yana littafin sa na farko a duniya.
Sai kuma littafin sa na ƙarshe sai ce Ihsanul Mannan, shi ne littafin sa na ƙarshe shi kuma a duniya ne ya rubuta shi.
نعم.
To fasali dai na bakwai.
نعم. في بعض ما جرى في مرض موته صلى الله عليه وسلم.
A cikin abin da ya gudana ko ya zo cikin rashin lafiyar wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya fara rashin lafiyar, wato ainihin wafatinsa.
نعم. ابتدأ به صداع.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce farkon rashin lafiyar manzon Allah da ciwon kai annabi ya fara. Ya fara ne da ciwon kai.
آخر صفر.
A ƙarshen watan Safar annabi ya fara rashin lafiya. Mana duka rashin lafiyar manzo Allah ba ta haura sati 3 ba.
نعم.
Yadda wadda ta kwantar da shi har ta kai shi zuwa ga komawa zuwa ga Allah. Domin a ƙarshen watan Safar manzo Allah ya fara ciwon kai. Lailatai
ليلتين بقيتا منه.
kwana 2 ya rage Safar ya fita, annabi ya fara ciwon kai mai tsanani, wanda sai da ta kai na ɗaure yanki ko rawani ya tamke kan nasa saboda zafin ciwon kan da annabi yake ji. Yaushe ya fara ciwon kan?
يوم الأربعاء.
Ita ce ranar Laraba annabi ya fara wannan ciwon kai.
وقيل مفتتح ربيع الأول.
Wasu kuma suka ce ai farkon kamawa watan Rabi'ul Awwal annabi ya fara rashin lafiya. Kaga bai ma kai sati biyun ba kenan. Bai ma kai sati biyun ba.
نعم. في بيت ميمونة.
Kuma wata hikima ta Allah, ya fara rashin lafiya a ɗakin matarsa ta ƙarshe, sai da tuna Maimuna. Ita ce matar ƙarshe da annabi ya aura a rayuwarsa. Khalili saba a kalibu la zaini halatin zahaji da haramzin sahiha mu Maimuna kenan. Ita ce Maimunatu Muhazzaba, ita ce na Maimuna. To a ɗakinta rashin lafiya ta kama annabi.
وكان فيه يدور في بيت
Fi baitin ala nisa'ihi. Duk da ciwon kan manzon Allah da rashin lafiyarsa, amma a haka yake kewaye ɗakunan matansa saboda adalci.
فلما اشتد مرضه
Sallallahu alaihi wasallam, da ciwon ya tsananta ga ma'aikin Allah.
استأذن نساءه. استأذن نساءه في أن يمرض في بيت عائشة.
Sai ya tara matansa ya ce kaiwa da komowar da yake yayi yawa, amma yana so su yi masa izini bisa alfarma zai zauna a ɗakin na Aisha ya ƙarasa jiya nan. Su yi masa izini bisa alfarma. In ba annabi ba, wa yake irin wannan? Ai wani kawai ma da bai da lafiya babu ruwansa cewa a wani ɗaki yake ko a gidan wa yake, ba shi ba wannan matsala. Amma shi manzo Allah sallama yana kula da haƙoƙin iyali. Yau a ina nake, aina ana gada, aina ana gada, a ina nake ne, a ina nake. Wata ruwaya suka ce ai mun fuskanci manzo Allah so yake zauna a ɗakin na Aisha. So ta fi kowa shiga tashin hankali, ga ta da ƙananan shekaru. Na san annabi ya ƙwace shekara ta 16. A shekara 16 sannan manzo Allah ya wafaci. Saka hankalin ta a tashi. Manzo Allah ya je ɗakin ta. Fa'azina lahu, suka yi wa manzo Allah sallama izini.
فأذن له. نعم. وكانت مدة علته 12 يوما.
Eh, adadin kwanakin rashin lafiyar da manzo Allah ya ta kwantar da shi kwana 12.
وقيل 14 يوما.
Wakila wasu kuma suka ce a'a, ai za a haɗo da wa'incan kwana biyan da ya rage a watan Safar ga kuma kwana 12 na Rabi'ul Awwal, na kwana 14 annabi sati 2 yana rashin lafiya.
وقيل ثمانية عشر يوما.
Wasu ma suka ce a'a, ai kwana 18 annabi yana rashin lafiya.
نعم. وكان يصلي بالناس في مدة مرضه.
Duk da rashin lafiyar annabi bai daina fitowa sallah da sahabbai ba. In dai lokacin sallah ya sai an fito. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Rashin lafiyar da za ta hana ka sallah ba karamar musiba ba ce.
وإنما انقطع 3 أيام.
Kwana 3 ne rak a wa'annan kwanakin annabi bai iya fitowa sallah ba.
نعم.
Jikin yayi nauyin da ba za a fito ba.
أذن بلال يبكي.
Manzo Allah sallama ya ce ina Bilal? Bilal yana kuka. Manzo Allah sallama ya masa izini.
نعم.
Me ya izinin me masa?
فقال لأبي بكر:
Ya ce ka gaya wa Abubakar,
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تصلي بالناس.
ka Je ka gaya Abubakar annabi ya ce yayi wa mutane sallah. Ka ji saƙon da aka tura masa. A Bilal kana ina, ka je ka gaya wa Abubakar Rasulullahi, ba a kira shi da wani suna ba, shi da kansa ya ƙara tabbatar da manzancinsa. Tabbatar masa cewa Rasulullahi ya ce kai sallah, kai wa mutane sallah.
نعم. فتقدم أبو بكر.
Shikenan, ai saƙo ne kawai daga Rasulullahi. Kawai sai wuce wa mutane sallah.
نعم. فلما رأى خلو المكان من رسول الله صلى الله عليه وسلم
Khuluwal maqami min Rasulullahi sallama harra magashiyan alaihi. Sai na Bakar da ya tsaya a mihrabin annabi sai ga tun da yake ba wata rana da ta fito wani ya shige gaba ba annabi ba. Yau ga annabi a gida a kwance ya ce ya fito ya sallah. Da ya tsaya sai da sai na Bakar ya yanke jiki ya faɗi.
وضج المسلمون.
Ana ganin Abubakar a kwance a ƙasa sai kuka, duk musulmai aka tashi, la haula wala quwwata illa billah. Sai masallaci ya hure da duniya. Ta kai mujallin annabi ba zai iya fitowa sallah ba. Wannan musiba ta kai musiba. Wannan ne ya tada sahabbai hankali. Domin
فسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم الضجة
ka ji ba tausayi, harisun alaihi ma anittum, azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum, sallallahu alaihi wasallama. Da ya ji masallaci sallah ta gagara, kuka ya ɗaga, sauti ya ɗaga a masallaci, sahabbai ana ta kuka. Sai na Bakar ya faɗi.
فدعا بعلي وعباس.
To kaji yadda aka tausayi ya kama annabi.
نعم.
Kawai sai ya kira Sayyidina Ali da Sayyidina Abbas, sai ya kirawo amminsa da ƙaninsa sallallahu alaihi wasallama.
نعم. وأكب عليهما
La hawla wala quwwata illa billah. Yana kwance ce ku ɗaga ni. Da suka ɗaga shi sai ya jingina nan kafaɗarsa ta dama, hannunsa na dama yana jikin Sayyidina Ali, ɗaya kafaɗar tasa ta dama tana jikin Sayyidina Abbasu. Haka suka sa annaba a tsakiya. Manzo Allah ya dafa kafaɗinsu a haka ya jingina, suka taho da manzo Allah.
وخرج إلى المسجد
Da suka taho da manzo Allah sallama, ɗaga kafarsa baya iya yi, kafa ce take ja a ƙasa. Haka manzo Allah ya fito masallaci
وصلى.
sallallahu alaihi wasallam. A haka manzo Allah ya daho ya fito masallaci, sun masalla sai yi sallah. Domin a wannan lokacin manzo Allah sallama yana kwance kamar yadda muka karanta. Yana kwance sai ya ce a ɗauko masa salka ya yi alwala. Na Aisha ta ɗauko wannan salkar, aka ɗauko ta ana ajiye da ce manzo Allah sallama kafin ya ɗaga hannunsa ya kai zuwa ga wannan ruwan da ke cikin salkar, sai ta ga hannunsa ya faɗi. Ashe manzo Allah su ma yi. Sai da aka yi haka sau uku da manzo Allah yana suma kafin ya yi alwala. Amma dan tausayin al'umma, wannan bala'in da suke ciki, annabi ya kasa haƙuri. A haka Aisha ta shafa masa ruwa yi alwala. Ya ce a ɗaga shi, aka ɗaga shi, ƙafarsa na jan ƙasa, haka ya fito wajen wannan al'umma tasa. Sannan ka ce za ka taɓa wa annabi wannan al'umma, Allah ya ƙyale ka? Za ka cuce su, Allah ya ƙyale ka? Wallahi Allah ba zai ƙyale ba.
ثم قال:
Manzo Allah sallama da aka yi sallah, bayan ya fito an yi sallah, sai ya ce:
معاشر المسلمين،
musulmai, ku jama'a,
أنتم في وداع الله وكنفه،
ku na bakku amana fa a hannun Allah, me kuke damuwa da shi? Me yasa za ku damu? Yana so ya kwanta musu da hankali. Na bakku cikin a hannun Allah, na bar ku amana a hannun Allah.
والله خليفتي عليكم،
Ni Allah na bawa, na bar wa Allah, Allah zai kula mun da ku a baya.
عليكم بتقوى الله
Amma dai ku kiyaye, ku ji tsoron Allah,
وحفظ طاعته،
ku kiyaye bin Allah, ku kiyaye bin Allah, ku kiyaye, ku zama masu biyayya ga Allah da da'a ga Allah. Duk wata hayaniyar rayuwa ku haƙura da ita, ku barta, ku ji tsoron Allah kuma ku ba Allah.
فإنه مفارق
Duniya, fa innahu mufariqud duniya. Ni da kuka gani fa duniyar nan zan barta. Wato yana musu ta'aziyyar kansa da kansa, yana gaya musu ku yi haƙuri, na bakku a hannun Allah kuma Allah zai kula mun da ku. Amma dai ku tabbata ni ɗin nan zan bar duniya ne. Wannan abin da kuke gani kamar ban kwana ce. Shi yasa da ya je hajjatul wada'i ma, in yayi ma in ya faɗa sai ya faɗa zai ce Allahumma shahad ala hal ballagtu, na isar, sai to Allah ka shaida.
Wada'i ya ce, shi za a kira ta hajjatul wada'i. To yanzu sai zo ne musu wasiya kansa da kansa, ya musu ta'aziyya cewa fa innahu mufariqud dunya, ni ɗin nan duniyar nan zan bar ta. Kai, wannan rana ta yi bakin ciki da yawa.
ومما جرى فيه.
Yana daga abin da ya faru a wannan ranar.
أنه خرج يوما.
Manzo Allah sallama ya fito.
متكئا على علي.
Ya dai jingina da Sayyidina Ali.
والفضل.
Da Sayyidina Fadl kuma a wannan ranar, da Abbasu yana gaba.
أمامه. نعم.
Abbasu ya shige gaba, nan kuma Aliyu da Fadl, annabi ya dafo su.
نعم.
Abbasu ya taho ya wuce gaba yana masa zaki.
حتى جلس على أسفل مرقاة من المنبر.
Annabi ba zai iya hawa mambarin, matattakala uku ce, ba za ta iya hau ba. Dan Allah ka duba ƙarfin ruhaniya irin ta manzo Allah. Amma Allah subhanahu wata'ala kan Allah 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 bashi ko Allah bashi wanda ka ga yana saba ma Allah bai san Allah ba. Sai ga manzo Allah kuma matattakala ta biyu ba za ta hau ba sai dai matattakala farko. Manzo Allah a matattakala farko ya mai da jiki ya zauna.
وثاب الناس إليه.
Sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ba suka taso manzo Allah.
نعم. فحمد الله.
Manzo Allah da ya ga sun yi ja a kansa kamar ƴaƴan fara. Kowa ya ga an fito da manzo Allah fa, sai kowa ya taso, so yake gaisa da annabi, so yake yi hannu da annabi.
فحمد الله.
Manzo Allah ya gode wa Allah.
وأثنى عليه.
Ya yabi Allah.
وقال: أيها الناس.
Sai annabi ya ce da su: Jama'a.
بلغني أنكم تخافون على الموت.
Alayyal mauta. Ina mamaki, na ga duk kun rikice, har an gaya mu wai kun shiga wani irin yanayi saboda wai zan mutu ko? Na gaya muku cewa mutuwa zan yi, shine duk kuta da hankalinku. Na ji labari.
نعم. هل خلد نبي قبلي؟
Yanzu in tambaye ku, akwai annabin da Allah ya aiko ya wanzu a bayana kafin ni?
في من بعث
Daga annaba wanda Allah ya aiko akwai wanda ya zauna?
فأخلد فيكم؟
To ni ne kuke so sai na zauna dole tare da ku? Duk annabawan da Allah ya aiko sun tafi sun bar jama'a, ni ne kuke so sai na zauna tare da ku?
ألا إني لاحق بربي.
Wallahi ku yi haƙuri, ni gurin Ubangiji na zan koma.
وإنكم لاحقون بي.
Kuma za ku zo ku tarar da ni, za ku zo ku tarar da ni.
وإني أوصيكم بالمهاجرين خيرا.
Amma abin da nake so da ku, ku kiyayi taɓa mun mutanen Madina, ku kiyayi taɓa mun mutanen Makka, almuhajiri wanda suka biyo ni, suka baro ƴaƴansu da matansu da dukiyarsu da ƙasarsu da duk abin da suka mallaka, suka koma zero a rayuwa saboda ni. Ku kiyayi taɓa musu, ku kiyayi taɓa musu, in ji manzon Allah.
وأوصيكم بالأنصار خيرا.
Mutanen Madina da suka taimake ni, suka bani masauki, suka taimake ni wajen kafa addinin nan, ku kiyayi taɓa musu, ku kiyayi taɓa musu.
نعم. ومن ولي منكم.
Duk wanda Allah ya ba wa dama a cikin ku ya zama shugaba,
فليقبل من محسنهم.
ya karɓa daga masu kyautatawa na mutanen Makka da mutanen Madina.
نعم. وليتجاوز عن مسيئهم.
In sun laifi sun ɓata, to ya kau da kai.
نعم.
Kada ka ce za ka riƙe mutumin da ya yi hijira ko muka zauna da shi a Madina don ya saba maka. Ka yi haƙuri.
ولا تستأسروا عليهم.
Kada ku fifita wani akan waɗannan mutanen guda biyu, muhajirai da ansaru. Duk duniya kar ku fifita mun wani akan su. Ina ji da su, suna da wani matsayi a cikin zuciya.
ألا.
Ku sani.
وإني فرط لكم.
Ni fa tafiya zan yi, tafiya zan yi, magana ta ƙare, zan riga ku zuwa wajen Ubangiji.
وأنتم لاحقون بي.
In na je kuma za ku tadda ni, za ku zo ku tadda ni, ina jiran ku.
ألا.
Ku sani.
وإن موعدكم الحوض.
Ni haudu, inda za mu haɗu da ku, ina gaya muku inda za mu haɗu da ku, to mu haɗu da ku a wajen tafkin Alkausar, mu haɗu da ku a nan wajen.
حوض.
Amma fa wannan shine magana ta da ku ta ƙarshe, mu haɗu da ku a tafkin Alkausar.
نعم. من حرمه في الموقف غدا حرم الخير كله.
Gadan hurrima alkhairu kullu, duk wanda ya bari bai je wannan gurin ba a wannan rana, to ya tabbata yayi asara ta rayuwarsa da ba zai riba ba. Duk wani alheri da Allah yake bai bashi ba. Kar ku bari ban gan ku a wannan gurin ba.
ألا.
Ku sani.
ومن أحب أن يرده علي
Wanda duk yake so ya zo wannan gurin, ana wannan tafkin gobe alkautar, gobe alkiyama,
غدا، نعم، فليكف يده ولسانه.
fifiye da huwa lisanahu illa mimma yanbaghi. To Ya kare hannunsa kai ya taɓa abin da ba nasa, kai ya zalunci wani da hannunsa, kuma ya kare harshensa kai ya cutar da wani da bakin nan nasa. In dai kana so mu haɗu da kai a gurin da kai ake, annabi kai yake gaya, in kana son ka haɗe shi a wannan gurin, to kar ka bari wani haƙƙin wani ya biyo ta hannunka ka taɓa masa, kar ka cuci wani da bakinka ko harshenka.
نعم. إلا ممن ينبغي.
Sai wanda ya dace.
أيها الناس.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku jama'a.
إن الذنوب تغير النعمة إلى آخر.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna zunuba, kaga yawan zunubai da bawa yake yi, tugayyirun ni'ama, ita take jirkitawa, take canja ni'imar da Allah ya bawa.
نعم.
In dai za ku aikata sabon Allah, zahara al-fasadu bil barri wal bahri ma kasabat aydin nas. In dai za ku aikata sabon Allah da fajirci, shi kuma zai jarrabe ku da musifu da bala'o'i. Kamar dai halin da ake ciki, daga bala'i yana ta sauka ga mutane, to sabon Allah ne ya yawa.
إلى آخر ما قال.
Har zuwa ƙarshen abin da manzo Allah ya faɗa wa sahabbai a wannan rana, rana ta biyu.
ومن ذلك.
To na ganin lokaci ne ko an samu minti 15. Na roƙon Allah tabaraka ta'ala ya saka mana albarka. Wannan fasali ne mai daɗi ko fasali ne mara daɗi? Fasali ne mai daɗi, fasali ne mara daɗi. Allah ya ba mu albarkar manzo Allah, Allah ya ƙara mana ganin girman annabi, Allah ya sa mu fara zaman cikin nasara, Allah ya sa annabi ya farin ciki da zama, Allah ya sa annabi ya karɓi wannan zama namu, Allah ya kai shi zuwa ga halar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inda muka yi na daidai Allah ya karɓa, inda muka yi bisa kuskure muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke mana. Allah Ubangiji ya ɗauke mana. Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu abin da za mu hidima ga sayyidina Rasulullahi. Ya lamunce mana lafiya, ya lamunce mana haske a cikin zuciya, ya lamunce mana ganin manzon Allah, ya lamunce mana ganin sayyidina Rasulullahi, ya lamunce mana san annabi na gaske ba na da'awa ba. Allah ya cika zuciyarmu da san annabi na gaske ba na da'awa ba. Allah kar ka bar mu da da'awa cikin san manzon Allah. Kai mana baiwa da ganin girman sayyidina Rasulullahi, kai mana baiwa da soyayyar manzon Allah, kai mana baiwa a cikin rayuwarmu da ganin annabi, kai mana baiwa da yawaita ziyarar manzon Allah. Allah kai mana baiwa da yawaita ziyarar sayyidina Rasulullahi. Allah ka tsinka zuciyarmu cikin manzon Allah, ka hana mu sakat sai da manzon Allah, ka hana mu sakat a rayuwarmu sai da manzon Allah. Ko me zai Allah ka sa mu dubo manzon Allah, ka sa mu dubo annabi kuma ya dawwama a cikin zukatanmu. Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya zauna da ita lafiya. Hali da ake ciki Allah ya yi, yanayi da ake gani Allah ya ɗauke mana, Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana sabati, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na addu'a ta musamman ga 'yan kwamiti na wannan zama, Allah ya saka musu da alkhairi. Babu shakka suna iya ƙoƙari kuma suna kaiwa suna kawowa wajen ganin an yi wannan karatu cikin jin daɗi da farin ciki. Babu abin da za mu musu addu'a shi ne musu fatan Allah Ubangiji ya nuna wa annabi abin da suke, hidimar da suka tsaya suke akan wannan abin ya isu zuwa ga al'ummar annabi masoya manzon Allah. Kada Allah ya haramta musu lada, kuma Allah ya yalƙaƙa arzikinsu, ya bunƙasa wadatarsu da arzikinsu. Dan ba dan himmar tasu ma da ƙarshen ta ko da lasifika ba za a karatu ba a bana bare haske. Amma dai faɗi tashi da kai da kawowar Allah ya sani suna iya ƙoƙari. To muna roƙon Allah ya yauƙaƙa arzikin nasu, Allah kada ya gajiyar da su, ya sa albarka a cikin rayuwar, kuma ya karɓi duka hidimar da muke yi. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم
لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.